Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barka da warhaka yan uwa da abokan arziki, muna muku gaisuwa da fatan alheri. Alhamdulillah ala kulli hal, muna ce barka da maulidi ga yan uwa musulmai duka faɗin dukan duniya. To, na zo ina da ɗan tsokaci, dan Allah yan uwa a mun sharing bidiyon nan ya isa kunnen mutumin da nake so in yi magana kan shi yau. Shine Ali Suwaga. Suwaga. Ali Suwaga shine nake so in yi magana kan shi. To, Ali Suwaga, na zo zan yi magana a kanka ba don komi ba, don na ga bidiyon da jiya kai ka ce kai baka proudin cewa kai dan Borno ne, kai dan Maiduguri ne, baka proudin. Takanas ta Kano ma ka ce kai baka proudin cewa kai dan Najeriya. To, sako ta musamman da za mu tura Ali, zan tura maka kai Ali Suwaga, shi ne nake cewa mu muna alfaharin cewa mu 'yan Borno State ne, mu 'yan Maiduguri ne, muna alfahari da jihar mu, kuma muna alfahari.
Babu inda ban yi rayuwa ba. Na shiga guraren da yaƙi ma ya ritsa da ni, ba ɗan ƙasar ba ne, na fita. Kuma ka yi tunanin cewa wai akwai wani abin da zan kalla yanzu a ɗan Najeriya in ji tsoronsa? Akwai wanda zan kalla a ɗan Najeriya ko wani shugaban Najeriya wai wata magana da zan faɗa wai in yi tunanin kar na faɗe ta ko wani abin zai faru, zai same ni? To me ne zai same ni wanda ban gansa ba? Me ne wanda zai same ni wanda ban gansa ba? Yaƙi dai an yaƙi a gabanmu, an kashe iyayenmu a gabanmu, an ɗauki ƙannenmu mata, an tayar da garinmu, an tafi da dukiyoyinmu. Yaƙi ya riske mu a Sudan, ya riske mu a Ethiopia, duk mun tsallake. Mun shiga Masar, mun shiga Libya, Turai ma mun yi niyyar shiga, don dai kawai abin da hana mu shiga Turai, mun tabbatar da cewa duk masifar da muke ciki su ne, shi yasa ba mu shiga Turai ba. Muka bazama ƙasashen Laraba, mun yi rayuwa da mutanen Falastin, nafsin yanda aka samu cikin masifa haka aka sa su, daga haka suka fara. Mun yi rayuwa da mutanen Syria, haka yanda nake ba su labarin irin abin da ya faru da ni a ƙasata, haka suka dinga ban labari, nafsin duk iri ɗaya ne. Haka 'yan Iraki, haka 'yan Labanan, duka mun yi rayuwa a wannan gurin. Haka 'yan Yemen, haka mun yi rayuwa a wannan gurin, kuma nafsin irin masifar da aka samu da irin setup ɗin da aka ajiye mana, ake bi a kashe mu, a kawo a haɗa wannan ƙungiyar su zo su kashe, a haɗa wannan ƙungiyar, a ƙirƙiri ƙungiya a cikin mu su zo su kashe ƴan uwan sojoji, su zo su kashe, a je a ɗauko tura su zo su dinga koya musu yaƙi da a dinga ajiye musu kayan abinci, yanda muka gani a gaban idon mu, su ma haka suka ba mu labari. Amma su waye matsalar? Su waye matsalar? Su ne Yahudawa, su ne a ƙasar Amerika, su ne Yahudawa, su ne ƙasar Amerika, kuma su ne suke leading ɗin shugabanninmu. Saboda haka ba mu da a hakan babu wani target ɗin da za a samu zaman lafiya muddin idan ba karya su aka yi ba. Kuma Allah ya ɗauko mana hanya, kuma Allah ya nuna mana yadda za a karya su, kuma Allah ya sa mun zama jagoran da za mu taimaka a karya su. Ka ce mu yi alfahari? Alfahari a Najeriya? Shi yasa ma da muka gama yawon duniyar mu muka ga wani in ma masifar ce za mu yi da 'yan Najeriya, babu yadda za mu karya ta. Amma wannan hanyar da muka ɗauko ta, muka nuna ‘yan uwanmu cewa su ci gaba da addu'a, su ne matsalar duniya, su ne matsalar masifar duniya. A yau aka gama da su, su ‘yan wa'annan daƙiƙan ‘yan Najeriya, na rantse da girman Allah, mutum yana cikin gidan shi ma za a aiko, za a iya ƙirƙirar makamin da zai je har cikin gidan shi ya kashe shi, shi da iyalansa, wa'annan barayin. Kuma abin yana dab da faruwa. Yana dab da faruwa. Kana cikin gidanka, in kai wai ma'aikaci ne ɗan Najeriya ko shugaba ko soja, a cikin gidanka wallahi akwai makamin da za a tura maka ya tafi har cikin gidanka da iyalanka ya daka ya kashe. Eh, amma su waye matsalar? Matsalar su ne wa'annan Yahudawan, su ne matsalar duniya. Babu wata jarabar duniya da ta tsaya in ba su ba. Shi yasa da muka tsaya muka yi shawara, muka tsaya akan cewa ya kamata mu wayarwa da ƴan uwanmu kai su ci gaba da addu'a domin target ɗin mai cimma. Idan Allah cimma target ɗin mu anan, su ƴan Najeriya ko da bulala za mu ci uwarsu wallahi, kuma za mu dawo kansu. Amma ni bana alfahari da kasancewa na ɗan Najeriya, bana alfahari kwata-kwata, saboda ni ba wani abin da zan tuna da shi a Najeriya in ji daɗi, babu shi. Amma dai muna dab da mu kawo gyara a Najeriya, don gutsun uwarku ku ji. Muna da dab da za mu kawo gyara a Najeriya, gyara na masifa ma. Na rantse da girman Allah. Allah ya ba mu nasara mu gama da wa'annan iyayen gidan naku da suka sa kuka dinga sata. Bayan kun yi satan kun kai musu, suka sawo muku masifa, ana kashe ƴan uwanku da danginku sama da shekara 10, kun ƙi yin komai. Kun ƙi yin komai, ana ta tafiya a haka. To bari mu gama da su, ku kuma don uwarku mutum ko a cikin gidan sai mun tayar masa bam wallahi. Ko a cikin gidansa, ba ruwanmu da wai wannan Bahaushe ne, ko wannan Babarbare ne, ko kuma wannan Inyamuri ne, ko wannan Bayarabe ne. Manyan Najeriya, ku ji da kanku, na rantse da girman Allah. Amma ni wai ka dai tunanin cewa zan ji tsoron faɗan magana, ko kuma zan ji tsoron idon wani, ko kuma zan ji tsoron wani a faɗan magana. Ni masifa babu wacce ban gani ba. Babu wacce masifa wacce ta kai masifa wacce ban gani a duniyan nan ba, babu ita. Babu ita. Kuma har yanzu ana kai, kuma har yanzu ana kan masifa, masifa har yanzu a Najeriya ba a fita ba. Bayan ta talauci din kuma ga ta yaƙin sama da shekara 10 tun wannan lokacin. Ka zo ka ce wai mi kishi, sai yanzu da Allah ya nuna mana hanya, muka haɗu da mutane iyayen gida, suka zo suka samu a seti yanda za a tafi da al'amura, yanda idan muka juya gidan lokaci ɗaya za mu gyara gidan, don gutsun uwarku lokaci ɗaya za mu gyara gidan. Ku tabbatar da cewa duk abin da kuke yi Allah ne ba ku dama, kuma Allah zai ƙwace dama kuma ya ba masu gaskiya dama, kuma dole sai sun kawo gaskiya gaskiya, kuma kun fara gani. Amma abokina, ka daina, ni ba zan taɓa alfahari da cewa ɗan Najeriya ba ne, ba zan taɓa yi ba, saboda ni yanzu haka ban da gari, gari mai suna gari ba ni da shi. Amma insha Allahu gaba zan yi alfahari ɗan Najeriya, kuma 'yan Najeriya za su yi alfahari da ni. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci.